Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd. Bayan haka ina lale maraba da zuwanku da saƙon da kuke ɗauke da shi. Abinda na fahimta shine gare ku shine kun an buɗe gidan talabijin na Albani Zaria ko? Kuna son ku buɗe, za a fara aiki a ciki ko? To shine kuke neman addu'a da sanya albarka. To kafin gidan talabijin ɗin, shi kansa Albanin, Allah ya ji kansa da gafara, Allah ya rahamshe shi, ya saka masa da Jannatul Firdausul A'la. Rayuwarsa ta yi albarka duk da ƙarancin shekarunsa. Duba abubuwan da aka ka kalli abubuwan da ya bari, makaranta da littattafai da almajirai, ko ina lakcocinsa ake sakawa. Duk inda aka saka lakcocinsa kasa ka shaurare shi, zaka san wannan malamin yana da experience tare da shi. To abin da muke roƙon Allah, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka cikin wannan aikin da kuka ɗauko, ya taimake ku, ya yi muku jagora, ya haɗa hankulanku baki ɗaya, ya raba ku da shaiɗan, ya sa albarka a ciki. Manufan Albani da ya yi, Allah ya tabbatar bayan rayuwarsa. Wani arziki Allah bai kaddara za ka ci shi a duniya ba sai lahira, sai ya ɗauke shi, sai bayan shi aka samu wa'annan abubuwa. To muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya tattara ladansa duk ya kai masa a lahira, ya mori abansa a lahira, ya sa albarka cikin iyalansa da almajiransa da mu'assasan makarantar da ya yi da duk ayyukan da ya yi kafin ya bar duniya. Dangane da mahukunta, ni ba ni da magana da mahukunta fa. Masu gidan rediyo da talabijin da wasu da waɗannan kafofin abin nan ɗin, su ne ainihin matsalar ke fitowa a wajensu. Su ne ko babu kyakkyawan niyya, ko ba nagartaccen ilimi, ko ba kyakkyawan niyya. To shi yasa da an fara abu sai ga ya rikice. To da mutum ya ga abu kuma ya ki tafiya masa yadda yake so, sai yana lalame ina zai samu ya dafa. To sai ga ba inda zai dafa sai 'yan siyasa. To shine sai malamai duk su ɗauki da ilimin da Allah ya ba su da baiwan da Allah ya ba su, su koma ƙarƙashin 'yan siyasa. To shi a sarrafa su yadda ake so. To shi ya zubar da martaban ilimi da addini baki ɗaya a cikin rayuwarmu. Amma in aka tsaya aka jajirce tsakani da Allah, duk abin da aka yi saboda Allah, za ga Allah ya sa albarka a ciki insha Allah. Amin, amin, amin.